Idan ka karanta wannan sura ƙafa ɗaya, ka roƙi buƙatarka, insha Allahu kafin ka tashi daga mazauninka ko kafin wannan rana ta wuce, Allah zai biya ma buƙatarka, darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntun muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da muhimmanci da albarka akan duk wata irin haja da mutum yake da ita, ko da hajan nan ta gagara, ta yi tauri wajen riskanta, an yi an yi ba a samu ba, da duk abin da mutum yake da buri Allah ya cika mai a rayuwa, to ka riƙe wannan sirri, insha Allahu za a gode ma Allah, buƙata tana biya kafin mutum ya tashi daga mazaunin shi ko kuma kafin wannan rana ya wuce, Allah zai karɓi wannan addu'a. Sai dai a yi sauraro a ga biyan buƙata. Wannan fa'ida fa'ida ne na wannan sura, wannan sura wanda mun kawo asirarai daban-daban akan wannan sura, wanda sura ita ce wadda ake ce mata Qalbul Qur'an, ma'ana zuciyar Alƙur'ani. Wannan sura ba sai an ta bayani a kanta ba, saboda duk wani kowa dai ya san wannan sura, Suratu Yasin, tana daga cikin manya-manyan surori masu manya-manyan asirarai na jalabi, dafa'i, na ibdali da duk buƙatar mutum ma da yake da ita. Saboda duk buƙatar ka da kake da ita, to ka karanta Suratu Yasin. Ga mai neman aihuwa ya karanta Suratu Yasin, mai neman aure ya karanta Suratu Yasin, mai neman jari ya riƙe Suratu Yasin, mai neman fatahi ya riƙe Suratu Yasin, mai neman jamala da kamala ya riƙe Suratu Yasin, mai neman kusanci da Allah ya riƙe Suratu Yasin, da duk abin da mutum yake so. To wannan fa'ida, kamar yadda muka faɗa, fa'ida ne na Suratu Yasin ga duk mai wata buƙata, ko da buƙatar ta gagara ko da bata gagara ba, da duk abin da mutum yake so, kowace irin buƙata ce. Wannan sirri ana yi ne ranar daren Juma'a ko daren Alhamis. Daren Juma'a, in aka ce daren Juma'a, ranar Alhamis da daddare kenan, ko kuma daren Alhamis ranar Laraba da daddare, ko kuma daren Litinin, ma'ana Monday, ranar Lahadi da daddare kenan. Rana uku ake yin wannan sirri: daren Alhamis, daren Juma'a, daren Litinin, Monday kenan. To bayan isha, bayan mutum ya yi sallar shi ta isha, ya kasance cikin alwala da tsahara na jasadi da makani da zai yi aiki, inda hali mutum zai yi miftahul amal, ya yi miftahul amal nashi, sallah raka'a biyu, Fatiha alam nashara, Fatiha iza ja'a, in abu ne da ya shafi jalabi. In kuma dafa'i ne, Fatiha alam tara kaifa, Fatiha tabbat da. Bayan mutum ya yi sallama, ya yi istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100. To sai mutum ya hau karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya rak, ƙafa ɗaya rak za a karanta Suratu Yasin. Amma duk mubin za a karanta wannan addu'a a Suratu Yasin. Yasin tana da mubin ƙafa, ai tana da mubin guda bakwai ne.
Mubin mubin na Yasin guda bakwai ne. To duk mubin, afwan, duk mubin mutum ya ɗauko suratu Yasin, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, zuwa mubin na farko, sai mutum ya karanta wannan addu'a. Addu'ar ita ce kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyir rahmati, ya sayyidi ya Muhammad ya Rasulallah, inni atawajjahu bika bi rabbika fataqdi hajati. Addu'ar kenan, a saurara da kyau. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyir rahmati, ya sayyidi ya Muhammad ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, inni atawajjahu bika bi rabbika fataqdi hajati. To fataqdi hajati, sai mutum ya faɗi buƙatar shi a duk mubin kenan. Duk mubin ɗaya sai mutum ya tsaya ya karanta wannan addu'a, sannan a ƙarshen addu'an sai ya faɗi hajar shi, ya faɗi buƙatar shi kenan. To bayan haka, wannan kuma karatun mutum ana so farko sai ya sai at least ya samu ruwa mai kyau, amma ya fi cancanta mutum ya sai ruwa na roba da ake sayarwa a shaguna, a kanti, ruwa irin su Swan Faro a munan Najeriya kenan. Ruwa dai ya zama na gora da ake sayarwa a shaguna da kanti. To sai bayan mutum ya sai wannan ruwa, a wannan ruwa zai yi wannan karatun, a wannan ruwa zai yi wannan karatu. Sannan duk mubin ya karanta wannan addu'a da muka karanta, in ya zo ƙarshen addu'an sai ya faɗi hajar shi, har ya je mubin ta ƙarshe ya faɗi hajar shi, sai ya ƙarashe surati Yasin. To wannan ruwa ne ake so mutum ya je, ba shan wannan ruwa zai yi ba, zai samu bishiya ne. Bishiya ake so ka je ka zuba mata wannan ruwa, ma'ana kaman ka mata ban ruwa kenan, amma babban bishiya, kaman ya zama dai wannan bishiya ce za ta amfana da wannan ruwa da aka karanta mata suratu Yasin, aka yi wannan addu'a a kai. Ba mutum ba shan ruwan zai yi ba, ya samu bishiya ya zuba mata wannan ruwa saboda ta tsotse wannan ruwa. Amma ba a so ya zama wannan bishiya tana cikin gida, bishiyar ya zama tana waje ne, a waje koma dai ina ne, amma ya zama ba a cikin gida take ba, tana waje ne, wajen gida. To wannan bishiya za a shayar da wannan ruwa da aka yi surati Yasin, aka karanta surati Yasin, aka yi wannan, sai mutum ya dawo gida. Kamar yadda muka ce, bayan isha kenan ake yin wannan. Sai mutum ya dawo gida, ya sa kayan shi masu kyau, ya kwanta da kaya tsaftatattu masu tsarki. To insha Allahu wannan buƙata za ta biyu insha Allahu. A wannan rana ma in Allah ya yarda wannan buƙata sai dai a jira sakamako, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.